Duk wanda ke ratsa gaban mai sallah shaiɗan ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba karaman magana ba ce. Idan ka ga mutum yana sallah, to idan ka zo zaka wuce, ka tsaya ka nutsu ka gane akwai wani abu a gabansa. Idan akwai, ka ratsa ta gaban abun, kar ka bi tsakaninsa da abun. Idan babu kuma, ka ɗan ƙetara, sai zama ka ɗauki wuri wanda zai zama gaban iya inda zai yi sujada, ka ɗan yi taku ɗaya biyu bayan inda zai sujada, sai ka wuce abinka. Amma haka ka zo daidai saitin mutum ka wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai shaiɗan ne. Sannan wannan sai ya sa mutum ya gane cewa idan wanda ya zo zai wuce ta gaban wani, to shi wanin tunda shaiɗan ya zo wucewa ta gabansa, ai ba zai bar shaiɗan ya wuce ba, haka sai ya tare shi. An fahimta? Idan mutumin ya ƙi kuma, ya ƙara tare shi. An fahimta ko? To ya ne wannan tarewar? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ya ƙi ka yaƙe shi. Ya za ka yaƙe shi? Muhammad, in kai ne kana sallah sai wani ya zo wucewa ta gabanka, sai kai masa haka, sai danno a kan shi, sai ya wuce. Ka ƙara yin haka, sai ya danno, kuma ka tare ƙirjinsa, shi kuma ya danno a kansa ya wuce. Ya za ka yi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yuqatilhu. Idan kai ne, ya za ka yi? Sai ka hankaɗe shi, in ji ka. Arama, in kai ne, ya za ka yi? Sai ka kamar ya ne gwargwadon ƙarfin naka? Yanzu yadda kake ƙoshen nan misali, aka masa one blow seven die ne, ya za ka yi mai? Za ka shaƙe wuyarsa kenan da ƙarfi. Na'am, in ya ƙifa, kalli mashal hal. Kai mala abu, in kai ne, ya za ka yi? Za ka tsare shi. Idan ya ƙi, sai ka wurgar da shi, ka buge shi. Fa kaza hu Musa fa kaza alai, ko ka daki hancinsa sai ya yi haƙo. Da wata malam, in kai ne ba?
Idan na tare shi ya yi, in bai fi ƙarfi na ba, sai buge shi.
Sai ka buge shi in bai fi ƙarfinka ba. To kun ji ra'ayoyi ko? Ka san wato karatu, duk wanda yake so ya karatu dole ya karatu a gaban malamai. Idan ka ce za ka ɗauki aya gundarinta kawai ka karanta ta ka fara aiki da ita, to za ka yi katobara irin katobara 'yan Kala Kato. Idan kuma ka ce za ka ɗauki hadisi ba tare da ka nemi fassararsa a wurin malamai ba da kuma ya magabata suka fassara, to nan kuma za ka yi katobara irin ta 'yan Boko Haram. Dukkansu 'yan fassara direct ne kawai, ai aya ta fassara kanta, ai hadisi ya fassara kansa, sai mutum shi ya yi sharhi wa kansa. Saboda haka kowane abu da ka ji daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nemi fassararsa a wurin malamai. Wannan na faɗa ne saboda na taɓa ba da wani labari, bari in sake maimaitawa. Wani abun da ya taɓa zai jawo yaƙin ƙabilanci lokacin muna aji ɗaya a jami'a Islamiyya a Madina. Saboda irin wannan abun. Ɗalibi ne yake sallah, baƙar fata ɗan ƙasar Faransa. Bayan an ƙi da sallah a zahar ne, ina tuna wannan a gabana aka yi. Sai ɗan China ya zo zai wuce ta gabansa. Sai ya aiki da wannan hadisi, sai ya tare shi. Dukkanmu ‘yan aji ɗaya ne. Dukkanmu ‘yan aji ɗaya ne. Saboda ‘yan aji ɗaya a jami'a za ka samu su ne sabon shiga, idan aka yi sallama suna saurin za su tafi zuwa matsam, saboda su ne a layin farko, saboda kar su yi lattin cin abinci. Za ka sai ɗan China ya sauri ya tashi, saboda an yi karatu tun da safe an gaji har zuwa azahar. Saboda haka an fito kowa yana jin yunwa. Don haka wannan sai ya tashi yana ciko sallah. Shi kuma wannan sai ya zo zai bi ta gabansa, saboda shi ya zo a makare, sai ya zo ta kusa da ƙofa ya yi sallah. To kaga ai za a wuce. Shi kuma wannan sai ya zo zai wuce, ya ga ba wata sutura, dole ya wuce.
Sai shi kuma ɗan Faransa sai ya ture shi. Shi kuma ne ya ce masa, "Ya za ka ture ni kamar yaya?" Sai ya zo zai shiga. Ka san ɗan China kuma ai da zafin rai. To shi kuma wannan ɗan Faransan ƙato ne, masha Allah. Sai ya tuno da wannan hadisi. Sai ya abin da ka ce ɗin nan. Sai ya kai masa gulli. Wallahi na ce maka sai dakatar da sallar, sai ya yi fa in aba falyuqatilhu. Kawai sai ya kama shi da kokawa. Yana juya shi akan dole, shi kuma wannan da ya ga cewa zai hana sai ya ce to shi kuma wallahi sai ya wuce. Sai kawai aka fara, wannan ɗan Faransa ya iya boxing, wannan kuma ya iya taekwondo. Sai aka fara wannan da hannu, wannan da ƙafa. Wannan fa yana sallah fa, kar ku manta. To waɗansu baƙaƙen fata su kuma ‘yan Afirka masu zafin rai, ba dai ɗan Najeriya a cikinsu, da suka gani sai suka ga kamar, ok, sai wasu ‘yan China su dama in ka taɓa ɗayansu sai suka taso, sai suka yi kanshi yana dukan ɗaya daga ciki. Su kuma ‘yan Afirka da suka gani su sun ga baƙar fata ana dukan su ma suka shiga faɗa. Sai aka fara faɗa kawai malam, sai ya koma kungfu. Wannan ya daka, wannan ya daka, wannan fa tukune yanzu ya ajiye sallar ne, ana aiki da wannan hadisi. Fa in aba falyuqatilhu fa inna ma huwa shaytan. In an yi magana ba zai magana ba saboda yana sallah. Shi ba zai bayani ba, in ya gama da hadisi zai dawo ya karisa sallarsa. Ai ya tuna ya san raka'ar da yake ciki. Don haka aka yi ta yi. To ƙarshe fa abu ya kai waɗansu sai suka fita, sai suka yi shela ma sauran waɗanda suke cikin hostel, ku fito fa, faɗa ta tashi, faɗa ƙabilanci. Ana faɗa tsakanin 'yan China da 'yan Afirka. 'Yan Afirka kuma su ma sai suka taso. Kankace mene an fara karya sanda ana wacece, yanzu wajen masallaci za a fito a dako a ba hammata iska. To sai Allah ya sa security jami'a sai suka zo da jiniya wi wi wi, sai aka tarwatsa abu. To shine aka nutsu tukun, sai ana neman shaidu. To ni nake kusa da shi, don haka ni ne mai ba da shaidar ya aka yi. To ba zan manta ba, wani malami dattijo sai wannan ya magana ya ce shi manzan Allah ne sallallahu ya ce da shi ya dake shi, don haka shi yasa zai koya masa, in shi bai san wannan hadisi ba, jahilin banza ya zo jami'a bai san annabi ya ce a dake shi ba. Shi ne ce kai ko bawan Allah, ai manzan Allah sallallahu ba haka yake nufi ba. Ya ce yanzu da barnar da take cikin ka bar shi ya wuce ya zama shaidan, da barnar da take cikin ku yi faɗa da shi sallar taka ma da ake so a kare ba a ma yi sallar ba, ya zama an yi faɗa, yanzu shaidanu nawa kenan? Ka bar shi ya wuce ya zama shine shaidan guda ɗaya mana. Yanzu ya zama shaidanu nawa? Ya fi ƙarfin biyu. Kuna ganewa? Wannan na ɗan faɗa ne saboda galibi daga cikin matasa, kamar da Imamu Shafi'i yake cewa ‘yan bana bakwai wanda suka fara karatu haka suke da zafin kai akan abu in sun ga hadisi. Imamu Shafi'i yake cewa al'ilmu ala thalathati ala arba'i maratib. Ilimi yana martaba guda huɗu ne. Man kana fil martabati al-ula dhanna annahu a'lamu an-nas. Wa man kana fil martabati thaniya dhanna annahu fatahu shay'un min al-ilm. Man kana fil martabati thalitha dhanna anna ma fatahu aktharu mimma adrak. Wa man kana fil martabati bil martabati rabi'a tayaqqana ko ayqana annahu ajhalu an-nas. Ko kuma la ya'lamu min al-ilmi shay'a. Yace ilimi martaba huɗu ne, wanda yake hawan farko zai ɗauka duk duniya ya fi kowa ilimi, kana fara magana zai fara musu da kai. Duk wanda kaga yana da irin wannan, su sun sani, su ne masu kaza, to wannan ka sani har yanzu a aji ɗaya yake a ilimi. Duk wanda yake tsammani shi ya san komi, ya iya komi, ya fi kowa, kana fara magana zai yi musu, to wannan a aji ɗaya yake har yanzu. Yace wanda ya je aji biyu shine wanda zai yi tsammani a'a ba komai ya sani ba, ba irin yadda da yake ba ne, akwai abubuwan da bai sani ba, amma shi ma da saura. Wanda ya je aji uku sai ya fahimci abin da bai sani ba ya fi yawa sama da abin da ya sani. Wanda ya je aji huɗu sai ya ɗauka ba abin da ya sani, sai ya koma asalin wa ma utitum min ilmi illa qalila. Saboda haka yanzu tsoron Allah ya shiga, sai yana nema Allah ya sanar da shi, amma la ilma lana Illa ma 'allamtana. Wanda ya kai aji huɗu na ƙarshe kenan. Duk wanda kaga yana da gaggawar rigima akan abu bai sani ba, to yana cikin azuzuwan farko ne, bai kai wancan ajin ba. Amma wanda ya kai ajin ƙarshe, ba za ka taɓa ganin yana da irin wannan rigima ba akan ilimi, cewa shi ya sani saura kuma ba su sani ba. Wallahu a'lam.